Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Ganin yau sun tashi cikin farin ciki, babu 'yan masifa da fada a kusa, yasa yana goge mashin ɗinsa ta rako sa Amira da suka yi shirin makaranta. Ta kalle shi tana faɗin, "Abban Amira, dan Allah yau ka bar na je gidan su Bai'a na yi mata barka. Ta kira ni jiya tana ta nuna min rashin jin daɗinta akan rashin ganin mu da gani har kai da bata yi ba." Dagowa yana kallon ta lokaci ɗaya yana gyara zaman necktie ɗin gaban rigarsa kafin ya ce, "Wato ni ne ban san inda kai na ke min ciwo ba ko? Ita dan ubanta Subai'an yaushe rabanta da na ga kafarta a cikin gidan nan shine domin ba ta da kunya har tana da bakin magana?" Kan Hafsa na ƙasa ta ce, "Kai ma fa ka san Mahmud kulle gare shi, abban Amira." Taron numfashin ta yi da faɗin, "Oh, wato shine ya san ciwon kansa banda ni ko? Ya hana matarsa yawo a cikin gari, sai ni ga ni sakarai na barki ki je ko?" Dariya ce ta kusa kama Hafsa, ta danne ta kafin ta ce, "Ka dai yi haƙuri na je ɗin, abban Amira, tunda har ta haihu ban je barka ba, ban kuma je suna ba." Ido kawai ya sakar mata, ganin haka yasa ta langwabe kai tana faɗin, "Dan Allah karkace a'a." Ta faɗa tana sakar masa kyakkyawan idanuwanta wanda suka taimaka wajen kashe masa jiki. Ƙaramin tsaki ya saki kafin ya ce, "Ki shirya ki tafi, amma ban amince ki kai yamma ba." Dariya ce ta kama ta, sai dai kawai ta murmusa. Kama ta yi tana murmushi ya saurin cewa, "Zan sauya ra'ayina yanzu nan matuƙar na ga kina min wannan dariyar taki." Jin haka yasa ta kame bakinta kawai tana kau da kai. Kwandon abincin Amir ne a hannunta, Amira na riƙe da nata. Ta rako su har ƙofar gida, ya ɗora su akan mashin ɗin, ita kuma ta miƙa wa Amira kwandon Amir tana faɗin, "Allah ya kiyaye." Abdullahi ya kalle ta ya ce, "Ba sai kin tsaya yin girki ba, zan gaya wa mai mashin ɗinsu idan ya ɗauko su ya kai su wajen mama. Ke kuma ki dawo da wuri, ki biya ki gaida mama. Idan na tashi aiki zan biya na ɗauko ku gaba ɗaya sai mu dawo gida." Da sauri Hafs ta ce, "An gama, ranka ya daɗe." Ta faɗa tana mai murmushi. Duk yadda ya so kar ya nuna, sai da ya nuna jin daɗinsa kafin ya kaɗa kai kawai ya ja mashin ɗinsa, ita kuma ta bisa da ɗaga hannu. Gidan ta maida ta kulle cikin farin ciki. Yau dai Allah ya ɗora ta kama kan Abdullahi. Sama sama ta karya da tea da bread sai soyayyen kwai. Ta yi sharar ɗaki, ta gyara ko ina, sai ga almajirin ta Yunusa ya zo. Ta ce yauwa, ya zuba mata ruwa, idan ya gama sai ya karya, kana ya wanke mata kwanukan. Ita kuma ta shiga wanka. Kwar ta fito har ma Yunusa ya gama yana share tsakar gida. A gurguje ta shirya saboda zumuɗi, ta saka wani sabon les ɗinta wanda Abdullahi ya ɗinka mata, riga da skirt. Babu abin da za ta ce wa Abdullahi sai godiya, domin ko matar wani hamshakin mai kuɗi ba za ta taɓa nuna mata saka kaya ba, domin ta wannan ɓangaren ita da sa Amira duk wata sai ya siya musu sabbin kaya. Leshin kalar marun ne a jikinsa, shi yasa ta saka marun ɗin hijabinta, ta ɗauki jakarta mai kalar marun, sai takalminta wani mai tudu. Sanin halin mijinta yasa bata yi kwalliya ba, hoda kawai ta shafa sai kwalle, sai kuma lipstick. Wardrobe ɗinta ta buɗe, ta ɗauki ɗaya daga cikin atamfofin da Anta Hadiza ta kawo mata ta saka a cikin leda wanda za ta kai wa Subai'a, tunda wannan karan shi bai siya wa Subai'an komai ba. Bata ma yi masa magana ba gudun kar ya ce ta fasa zuwan. Kashe wutar duka ɗakunan ta yi, kana ta rufe ƙofar bedroom ɗinta da ɗakin sa Amira ta fito. Yunusa ta gani yana jiranta, nan ta gaya masa ya tafi kawai, unguwa za ta je kuma sai dare za ta dawo. Ta ɗauki ₦100 ta bashi, ta ce ya sai wani abin da rana ya ci. Ya karɓa yana ta yi mata godiya ya fita. Ita kuma ta saka ki ta kulle kicin ɗin, ta fito ta kulle gidan da makulli, ta taka zuwa bakin titi, nan ta samu abin hawan da zai kai ta har gidan mijin Subai'a. Tana so ta bata mamaki ne shi yasa bata ma kira ta ba, sai ta kira mama tun tana gida ta faɗa mata yau gidan Subai'a za ta je ta wuni, za a kawo mata su Amira idan an taso su daga makaranta. Mama ta ce babu komai, dama suna da kaya a can gidan maman, shi yasa ma Hafsan bata ɗaukar musu wani kaya ba. Mai napep ɗin bai jira da ita ko ina ba sai ƙofar gate ɗin gidan Subai'a. Ta sako ta biya shi kuɗin sa, ta isa ga gate ɗin ta kwankwasa, mai gadi yana leƙowa ya ganta, ya buɗe mata ƙofa yana ta yi mata maraba. Ta amsa cikin fara'a. Ta shiga harabar gidan kenan suka ci karo da mijin Subai'a ya fito zai fita, nan ta tsaya suna gaisawa. Cikin mamaki yake faɗin, "Anta Hafsa, idanuwanki kenan ko? Har sweetheart ɗina ta gaji da ƙorafin rashin zuwanki har ta haƙura." Hafsa ta ce, "Na wanke wannan ƙorafin, gani ya wuni zan muku." Cikin fara'a ya ce, "Masha Allah, ai kuwa mun gode, yaya Abdullahi ya mana kara. Ƙarasa ciki, zan fita zuwa gidanmu amma ba zan jima ba zan dawo." Hafsa ta yi masa addu'ar dawowa lafiya, ya wuce ya shiga motarsa, ita kuma ta ƙarasa ƙofar da ta sada ta da cikin falon gidan. Da sallama a bakinta ta shiga babban falon gidan na Subai'a, da yake mijinta dan babban gida ne kuma yana da aiki mai kyau. Medical lab ya karanta, babban ma'aikaci ne a wani asibitin Samar da ke Zaria. Babu kowa a falon sai jaririnta mai suna Salim da ke kwance bisa kujera cikin towel yana barcinsa. Kusa da shi Hafsa ta karasa tana faɗin, "Tsiyata da ƙawata wauta. Yaushe zaki bar yaro haka shishi kaɗai a falo, ke kuma ki tafi naki sabgar? Ga iska ko ta ina tana ta kaɗawa a cikin falo." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ƙarasawa ta kashe fankar falon, ta kuma ɗauki Remote ɗin esin ta kashe, kana ta sauke jakar hannunta da ledar ta zauna. Ta sunkuci yaron bisa hannunta tana kallonsa, sai sharar baccinsa yake yi hankali kwance. Ya ci wasu kayan sanyi masu kyau, sai tashin kamshi yake yi. Yaron sak babansa ne. Hasken fatar Subai'a kawai ya ɗebo. Bata jima da zama ba sai ga Subai'a ta fito daga cikin bedroom ɗinta tana wani taku ɗaiɗai da waya a hannunta. Mamaki ne ya sandarar da ita ganin Hafsa zaune ɗauke da Salim, baki ta saki tana kallonta. Ta ma kasa ƙarasowa. Dariya ce ta kama Hafsa, ta buɗe baki tana faɗin, "Rufe bakin kuma ki ƙaraso, sakaryar uwa kawai." Da sauri Subai'a ta ƙarasa gare ta, ta faɗa gefenta ta rungume ta tana faɗin, "Inna lillahi, kai ƙawas, kin bani mamaki ne wallahi da na ganki kamar daga sama." Ta faɗa cikin wani farin ciki da ya kasa ɓoyuwa a cikin ranta. Hafsa ta saki murmushi kafin ta ce, "Mamakin dama nake so na baki, shi yasa ban faɗa miki ina nan tafi ba. Sai kuma na zo na iske kin bar yaro shi shi kaɗai a cikin falo, kuma kin ƙure fanka da AC ko? Jego kike yi ne Subai'a ko kuwa ɗanyen iskancin jego?" Wata dariya Subai'a ta saki kafin ta ce, "Ka ji 'yan rainin wayo. Wai ke Hafsa ke min faɗan yara ko? Dan ƙaniyarki ko da kika yi aure kika haihu ban ga me zaki faɗa min ba ai." Ta faɗa tana dariyarta. Harara Hafsa ta sakar mata kafin ta ce, "Wa ya gaya miki? Ai ba daga nan take ba wallahi. Ban ga alamar kin san komai ba tunda kika bar jariri ɗanyen haihuwa shi shi kaɗai kuma kika sakar masa sanyi. Zaki sani ne idan sanyi ya kama shi, ke zaki dinga jelar zuwa asibiti. Allah na tuba dai, ba ma fata." Subai'a ta ce, "Na ji, zan gyara, mu bar wannan maganar kawai. Allah laifin honi ne. Shi fa na barwa shi na shiga wanka. Kin ga sai ya ajiye min shi ya fice abinsa." Hafsa ta ce, "Mun haɗu da shi da zan shigo har muka gaisa. Shi ma yana ta yi min tsiya. Ke Subai, ki ji tsoron Allah. Kin gama barbaɗa na a duniya ko?" Wata dariyar iskanci Subai'a ta ƙara saki kafin ta ce, "Yo uban wa ya jawa kansa? Inda kin zo ai ba za ki ji ƙorafi na ba, ballanta na honi ya ji. Wallahi ya san baki zo ba daga ke har shi uban gayyar wanda kwata-kwata ba kya son laifinsa." Hafsa ta ce, "Kya dai ji da shi malama, na dai wanke duka laifin, gani na zo yau kuma nan zan wani mishahirar mu." Subai'a ta ce, "Allah na ji daɗi sosai, dama kamar kin san ina neman ki." Hafsa ta ce, "Lafiya kuwa?" Subai ta ce, "Da sauƙi dai, mu gaisa tukunna, za mu yi zancen daga baya." Daga nan suka fara gaisawa da tambayar gida da yara. Hafsa ta ce, "Ina Musin da Musina?" Subai ta ce, "Suna makaranta, sai an jima za su dawo. Ina su Amira? Na yi wa yaya Abdullahi maganar su zo min weekend amma na ji shiru." Hafsa ta ce, "Ban ma sani ba wallahi. Wancan weekend din dai a Tudun Wada suka yi, shi yasa kika ji shiru. Amma insha Allahu za su zo." Subai'a ta ce, "Allah ya yarda." Daga nan suka ci gaba da hirarsu ta kawaye. Hafsa ta bata atamfar da ta zo mata da shi, ta karɓa tana mata godiya cikin fara'a tana faɗin, "Masha Allah matar babban yaya, har da wata ɗawainiya, Salim ya yi goshi, Allah ya saka da alkhairi." Hafsa ta amsa da amin. Tare suka yi girkin rana suna yi suna hira. A cikin hirar ne Subai'a take gaya wa Hafsa wannan shekarar Mamuda ya ce za ta ɗora karatunta. Hafsa ta kalle ta cikin fara'a tana faɗin, "Kai, gaskiya na taya ki murna ƙawas, kin yi sa'a ke mijinki ya barki za ki ɗora karatunki. Allah ya ba da sa'a ya sa a fara cikin nasara." Subai'a ta ce, "Amin ƙawata, ke ma ki ci gaba da naci, idan kin ci sa'a kila yayi Abdullahi ya barki ki ci gaba. Kin ga sai mu ɗora tare. Kin ga ma kin fi ni fita da sakamako mai kyau. Aji biyu kai tsaye zaki samu ƙawata." Hafsa ta ce, Bari kawai ƙawata, kin ji, kin fa san halin yayan naki, wallahi ba zai bari ba." Subai'a ta ce, "Gaskiya ne, ai yaya Abdullahi sai ke ƙawata, yana da wani bauɗaɗɗen hali da wani shegen maskilanci, zama da shi sai mai haƙuri, amma ai ilimi ba laifi ba ne idan ya barki kin ci gaba kuma kika samu aiki ai ribarsa ce." Hafsa ta ce, "Kul, kar ma ki bari ya ji ki kina faɗin haka, wallahi sai ya saba miki. Shi da ya ce ko da kwalin digiri gare ni wallahi tunda na aure shi ba zai min amfani ba. Wai mace bata karatu a gidansa kuma bata aiki." Subai'a ta ce, Gaskiya yaya Abdullahi yana da tsatsauran ra'ayi kamar ba dan boko ba. Su Mariya suna complain ɗinsa, takura musu yake yi sosai. Sun ce kila har gwara lokacin mu ne da anti Zannira." Na ce, "Wallahi ba gwara, mu ma mun sha wannan saka idan da takura wannan yaya Abdullahi." Hafsa ta ce, "Wannan kuma bai yi laifi ba, matsayin uba yake a gare ku." Hararta Subai'a ta yi, ita kuma Hafsa ta saka mata dariya. Sai da suka gama cin abincin suka yi sallah, kana suka zauna zaman hira. Subai'a na ɗauke da Salim tana bashi nono ta ce, "Honi yayi nisan zango, kin ga har yanzu bai shigo ba." Hafsa ta ce, "Kuma ya ce min gida zai je, ba zai daɗe ba zai dawo." Subai'a ta taɓe baki ta ce, "Ai ba za su bar shi ya taho ba, wannan shegiyar yayar tasa ba za ta bar shi ba. Dama ta ce na mallake shi, baya jin maganar kowa sai tawa." Hafsa ta ce, "Subhanallah, wacce daga ciki kuma?" Subai'a ta ce, "Anti uwa na babbar yayar su mana. Wallahi ƙawata, matar nan ta fara shigar min hanci da kudindine.
Ta faɗa cikin damuwa da ɓacin rai. Hafsa ta ce, to duk mai ya kawo hakan? Subai'a ta ce, oho mata, bai wuce rainin arziki ba mana. Dama tana ta faɗin wai ya je ya kwaso musu ɗiyar direba mai aure saki. Gidanmu gidan talakawa kuma matsiyata. Aikin san tana Indiya wajen jinyar mijinta aka yi maganar aurenmu da Honi, kuma tana can aka yi aurenmu. To tunda ta dawo shikenan idan ta ya kawo kaina. Matar nan ban san me na tsare mata ba. Inda Honi zai bi ta tata maganar, wallahi da tun ya rabu da ni. Subai'a ta ƙara she maganar cikin taruwar ƙwalla. Hafsa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu bai yi daɗi ba, wannan ai tozarci ne. To idan ya sake ki ta aura masa wa? Subai'a ta ce, kanwar mijinta mana. Samira ta faɗa min kanwar mijinta wacce take karatu a Lagos ita ke son Honi kamar ta mutu. Ita anti uwa ne ta so ta haɗa abin, shi kuma ya ki, ya nuna baya ra'ayi, sai kuma rashin lafiyar mijinta ya taso suka tafi India. Ciwon shuga yake fama da shi, a can suka riƙe shi wajen shekara. Ko da ta komo har an riga da an yi auren mu, sai bala'i kawai take yi. Daga ƙarshe ta ce wai sai ya auri yarinyar, shi kuma ya ce ba zai aure ta ba. Kin ji fa dalili. Yanzu duk inda muka haɗu ta dinga sakar min magana kenan, Hafsa ta faɗa hawayen idanuwanta suna kawowa. Matsowa kusa da ita Hafsa ta yi, ta dafa kafaɗarta tana faɗin, ki haƙuri ƙawata, bai kamata ki saka wannan abin a ranki ba, ballantana har ya dame ki. Ke dai Allah ya gani mijinki na son ki, saboda haka ki fidda kanki cikin maganar su, ki bar shi shi da ƴar uwarsa ne, babu ruwanki. Subai'a ta sauke Salim akan cinyarta ta miƙa wa Hafsa shi tana faɗin, wallahi ƙawata, inda cin mutuncin ta baya taɓa ahalina da asalina ko damuwa ba zan yi ba, amma cin mutuncin nata ya wuce kaina ya koma kan ubana da yake ƙasa, bai ma san me ke faruwa ba. Ranar sunan wannan yaron fa ƴaƴanta da surukanta suka zo gidan nan, baki ji abin da suka dinga faɗa wa su Mariya ba, wai baban mu aure saki yake yi, bakin cikin sa ne ma ya kashe uwata, wai kuma dukkaninmu suna da labari babu wacce uwarta ta haife ta a gidan ubanta, duk daga baya aka maido mu. Dan Allah Hafsa, ya dace na yi shiru da wannan cin mutunci da tozarcin? Ta faɗa idanuwanta suna ƙara zubar da ƙwalla. Hafsa ta ce, gaskiya bai dace ba kam, amma shawara ta gare ki, ki saka musu ido, ko Muhammad ɗin kar ki faɗawa, idan kika yi musu banza kika nuna baki ma san suna yi ba, wallahi su da kansu idan suka gaji za su daina. Subai'a ta ce, ina wallahi ba zan iya wannan shegen haƙurin naki ba Hafsa, sai da na gaya wa Honi kuma ya bi su har gida ya ci musu zarafi, ita ma anti uwa nan sai da suka yi babu daɗi da shi. Ai zan iya haƙuri da komai amma ban da zagin iyayenmu, ai iyaye bai fi iyaye ba, kuma ban taɓa cin zarafin nasa iyayen ba. Kin ga kuwa bai kamata na zauna ana cin zarafin nawa iyayen ba. Har sai da ummansa ta zo har gidan nan tana bani haƙuri kuma ta yi min alƙawarin uwa nan ba za ta ƙara ba. Hafsa ta riƙe baki kafin ta ce, ke ƙawata, fitinar kina da yawa wallahi. Subai'a ta ce, a'a naki wasa ne, wallahi kuka na saka masa wiwi, na haɗa kayana na ce ni gidan mu zan tafi. Shine fa hankalinsa ya tashi ya kira ummi a waya ya gaya mata, shine ta zo ta bani haƙuri kuma ta yi min alƙawarin insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Hafsa ta ce, ke yanzu da ya barki da ɗanyen jegon zaki koma wa mama gida? Subai'a ta ce, kina wani zance ƙawata, ai na san ba zai bar na tafi ba ne, ta faɗa tana dariya. Hafsa ta ce, kar da tsiya kike yi Subai'a, kar da ki kuma yin irin haka, kin ga babu daɗi, kin ɗaga wa bawan Allah hankali haka kurum. Subai'a ta ce, an bari matar yaya, amma gara da na yi haka ba gashi an wa abin tufkar hanci ba. Hafsa ta ce, kuma fa haka ne, Allah ya kyauta na gaba, rayuwar ne sai haƙuri. Da haka suka ci gaba da hirarsu hankalinsu kwance, suna yi suna shakiyancinsu da suka saba. Idan ka gansu za ka fahimci ko dama can suna da shakuwa da kuma kyakkyawar fahimtar juna. Ba su fahimci lokaci ya ja ba sai da direban gidan su Mahmud ya dawo daga ɗauko su Hussein daga makaranta tare da 'yan gidan su Mahmud ɗin ƙannansa da kuma 'ya'yan yayyansa. To duk mota ɗaya ne ke kai su kuma ta koma ta ɗauko su ta mai da kowa gidansu. Suna dawowa suka fara murnar ganin Umma wato Hafsa. Suna ta tsalle-tsalle, abinci kaɗai suka ci, aka yi kiran sallar la'asar, suka yi sallah kuma aka kwashe su zuwa Islamiyya. Ita ma Hafsa bayan ta idar da sallah ne tace za ta tafi gidan mama. Subai'a tace bata isa ba, ai wani tace mata za ta yi, ba za ta tafi yanzu ba. Hafsa ta kalle ta tana faɗin, yanzu fi sabilillahi ban yi miki wuni ba, tun ƙarfe nawa nake gidan nan, na fa gaya miki Samira na gidan mama, kuma yayanki ya ce can zai je ya ɗauke mu mu koma gida gaba ɗaya, idan ya je ban dawo ba ke ma kin san hali, daga ni har ke sai mun raina kanmu. Subai'a ta ɗauke jakarta da hijabinta tana faɗin, eh ɗin na ji, wallahi ba za ki tafi yanzu ba sai an jima, idan Honi ya shigo sai ya sauke ki a gidan maman. Hafsa ta yi Subai'a ta bata hijabinta da jakarta amma ta ki, sai ma ta kai cikin bedroom ɗinta ta kulle da makulli ta fito tana dariya. Hafsa ta shaƙa sosai, duk ranta babu daɗi, sanin halin gogon nata, yanzu nan ranta zai ɓaci idan bata yi wasa ba. Shi ko Muhammad bai dawo gidan ba sai magariba. Ko da ya dawo, Hafsa ta gama saddakarwa, yau ita da Abdullahi sai dai kawai ta kau da kai.
Ko da ya shigo ya ganta nan, Subai'a ke bashi labarin abin da ta aikata, shi ma biye mata yayi. Sai da ya sallar magariba su ma suka yi. Subai'a ta matsa mata sai ta ci dina, kana ta ɗauko mata jakarta da hijabinta. Tana duba wayar ta sai da gabanta ya faɗi, domin sabon miss calls ɗin Abdullahi ta gani har da kiran mama. Gabanta ne yayi mummunan faɗuwa, jikinta ya kama rawa. Cikin firgici ta ce, "Kin gani ko Subai'a, yayanki sai kiran waya ta yake yi har da kiran mama, wallahi kila ma ya dawo ya je can bai ganni ba." Subai'a ta ce, "Kwantar da hankalinki, tare da ni za mu raka ki har gidan mama." Saboda haushi ko kula ta Hafsa bata yi ba ta fice. Subai'a ta bi ta da dariya. Kaya ta sauya, ta ɗauko mayafinta, ta naɗo Salim a cikin towel, ta fito harabar gidan inda Mahmud ke jiran su. Su Musin ba su dawo ba, kila suna wajen Ummi. Hafsa tana so ta yi wasu bai a faɗin fita tana jego, amma hankalinta ba a kwance yake ba. Hakan yasa bata yi mata magana ba. Suna cikin mota sai kiran Abdullahi take yi, amma ya ki ɗaga kiranta. Sai cikinta kawai ya kulle, zufa ya fara keto mata. Subai'a na ta jefa ta cikin hirarsu ita da Mahmud, amma hankalinta baya jikinta, sai dai kawai ta yi musu yaƙi. Suna kawowa ƙofar gidan mama da Abdullahi suka fara cin karo shi da Awwal. Suna tsaye suna magana. Wutar motar ce ta haske musu fuska. Subai'a ta ce, "Hafsa, mun shige su, ga yaya Abdullahi nan wallahi." Ai Hafsa bata tsaya ma sauraron Subai'a ba, ta balle murfin motar ta fice, ko gama tsayawa ma bata yi ba. Subai'a ta bi ta da kallo tana girgiza kai. Mahmud ya ce, "Wai duk tsoron faɗan yayan namu ne haka?" Subai'a ta ce, "Ba ma ita ba, ni kaina wallahi sai yanzu nake nadamar biyo ka. Har ni nan ba zan sha daga faɗan yaya Abdullahi ba wallahi." Mahmud yayi dariya yana kallanta. Hafsa kuwa tana fitowa daga motar ta nufi sa Abdullahi, shi kuma dama yana ganin motar ya gane namijin Subai'a ne. Ransa ya bashi cewa Hafsa suka kawo, dama tun kafin magariba ya taso daga wajen aiki. Yana zuwa mama ta ce Hafsa bata karaso ba tukunna. Ransa ya ɓaci sosai, ya ɗauki waya ya kira ta amma bata ɗaga ba. Gaba ɗaya zuciyarsa ta fara tafarfasa, kawai fita ya zuwa masallaci sallar magariba. Bayan sun idar ne ya ga kiranta ya ki ɗagawa. Suka taho tare da Awal da ya gani a masallacin suna magana akan shagonsa da ke Tudun Wada, sai ga su Hafsan. Tunda ta nufo su ya haɗe ransa ta mau, babu alamun fara'a. Awal ne yana hango ta ya washe baki yana faɗin, "La yaya Abdullahi, ga ma ta Hafsa nan." Yana jin sa kawai sai ma ya juya ya shiga cikin gida ya bar sa anan. Hafsa ta bi su da kallo kafin ta kalli Awal tana amsa gaisuwarsa. Cikin firgici take faɗin, "Yayan ku ya daɗe da dawowa ne?" Awal ya ce, "Wallahi anta Hafsa ban sani ba, a masallaci muka haɗu da shi, nima dawowa ta kenan daga shago, da yake daga makaranta na wuce." Hafsa ta kada kai tana faɗin, "Allah sarki, to ya karatun?" Ya ce, "Alhamdulillahi anti, mun gode wa Allah." Hafsa ta ce, "Allah ya taimaka, bari na shiga ciki." Daga haka ta shige ciki, shi kuma ya karasa wajen su Subai'a da Mahmud da ke tahowa, ya karɓi Salim suna gaisawa kafin su ma su shiga cikin gidan. Hafsa tana shiga gidan ta iske Abdullahi cikin ɗakin mama. Su Amira na jin sallamar ta suka rigo da gudu suna mata oyoyo. Ta riƙe su tana faɗin, "In gidan mama, yau kun shawo mama wuni ko?" Ta faɗa tana sallama a ɗakin mama wanda ke ɗauke da hasken kwan fitila domin babu wutar nefa. Mama da ke zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta amsa sallamar tana faɗin, "Hafsa, kin ƙaraso?" Ta ce, "Eh mama." Ta faɗa tana satar kallon Abdullahi da ke zaune a ƙasa gefen mama, kansa na ƙasa yana latsa wayarsa. Gefensa can nesa ta zauna tana gaida mama, ta amsa tana faɗin, "Ya dawo yana ta tambayar ki, nace baki ƙaraso ba tukunna. Ila su bai ce ta riƙe ki." Hafsa ta yi yaƙe kafin ta ce, "Eh wallahi mama, tun bayan la'asar na shirya tahowa, su bai ta hana ni." Ta faɗa tana kallon Abdullahi wanda ko kallo bata ishe shi ba. Mariya ce ta fito daga uwar ɗakin mama tana faɗin, "An Hafsa, ina wuni?" Hafsa ta ɗago tana faɗin, "Lafiya lau Mariya, ya gida, ya ƙirinar Samira?" Mariya ta yi dariya kafin ta ce, "Mama ce ta yi fama da su, ni ma sai yamma na dawo daga makaranta." Hafsa za ta yi magana kenan Abdullahi ya ce, "Mama, wai me yasa kike barin Jidda tana kaiwa dare a waje ne?" Mama ta ce, "Wallahi ba laifi na ba ne, yayan su kanwar mamarta ne ta aiko ta je yau, suna tariyar sabon gida, tun safe ta tafi kuma har yanzu bata dawo ba, kila ma a can za ta kwana." Abdullahi ya ce, "Wani irin can za ta kwana? Banda ta raina mutane, idan za ta kai dare ko kuma za ta kwana ba za ta iya kiran waya ta sanar ba? Kuma ni wallahi bana son wannan yawon na rashin dalili mama." Mama ta ce, "Sai dai fa ka yi haƙuri, gani nayi Hassana ce ta aiko ta je, shi yasa nace ta shirya ta je, babu komai. Da nan da can din ai duka ɗaya ne, idan ta kwana ai ba wani abu ba ne." Kai tsaye Abdullahi ya ce, "Da wani abu mana mama, can ai ba gidansu ba ne, babu mai kwabarta, abin da ta ga dama shi za ta yi. Dama ai Jidda ba ta jin magana, ki kira ta a waya mama, ki ce na ce mata komai dare ta dawo gida, wallahi ko kuma na saba mata." Mama ta ce, "Ai shikenan, bar na kira ta na gaya mata." Daga haka kawai ya miƙe daidai lokacin da su Subai'a suka shigo gidan da sallama. Mama ta amsa. Awal ne kan gaba wajen shigowa ɗakin ɗauke da Salim a hannunsa, sai Subai'a da Mahmud suna bin sa a baya. Baki mama ta riƙe kafin ta ce, "Me zan gani haka? Subai'a, da ɗanyen jegon kike yawo?" Subai'a ta yi dariya, Mariya ta fito tana mata oyoyo kamar yadda Samira suka riƙe ta.
Suna mata oyoyo. Muhammad ya gurfana yana gaida mama, ta amsa cikin sakin fuska kafin ya waiga yana faɗin, "Yaya Abdullahi, mun wuni lafiya?" Ya faɗa yana miƙewa lokaci ɗaya yana miƙa masa hannu. Ya karɓa suka yi musabaha. Bayan sun gaisa, Subaya na ɗar-ɗar ta ce, "Yaya, ina wuni?" Wata uwar harara ya sakar mata kafin ya ce, "Ke, ashe baki da hankali ban sani ba? Wani irin sakarci ne zaki fito kina jego ana magana kina wa mutane wannan shashashar dariyar taki? Ko da yake ba laifinki ba ne, na wannan mijin naki ne da ya koma mijin Hajiya." Ya faɗa fuskar sa babu annuri. Subaya ta sunkuyar da kai ƙasa ba ta yi magana ba. Mama ta ce, "Tunda ka yi magana dai kila ta ji ka. Haka ta riƙa wannan fitar lokacin haihuwar Musina. Wallahi ki kama kanki da yawon nan Subai'a, kina da ƙaramin yaro fa." Mahmud ya ce, "Ba za a ƙara ba mama, yanzu ma antinmu matar yaya muka rako." Abdullahi ya kaɗa kai bai ƙara magana ba, ya kalli Hafsa yana faɗin, "Ki ɗauko su mu tafi." Daga haka ya waiga yana cewa mama, "Mama, sai da safe, mu za mu tafi." Mama ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Hafsa ta miƙe ita ma ta yi wa mama sallama lokaci ɗaya tana cewa su Amira su ɗauko uniform ɗinsu da school bag ɗinsu da kuma kwandon abincinsu. Dama Mariya ta wanke musu uniform ɗin nasu, ta taimaka ta ɗauko musu jakunkunan nasu da basket ɗinsu ta ba wa Hafsa. Subai'a ta taso ta biyo Hafsa har harabar gidan tana faɗin, "Ƙawar, sai da safe." Wata uwar harara Hafsa ta sakar mata kafin ta ce, "Za ki sani ne." Dariya ta yi mata kawai, nan suka yi sallama. Mariya da Awal suka raka su har waje. Amir shine ya zauna a gaban mashin ɗin, ita kuma ta hau baya ita da Amira ta riƙe ledar da kayan makarantar su ke ciki. Mariya na ta faman ɗaga musu hannu, haka Abdullahi ya ja mashin ɗin suka wuce zuwa gida. Tunda suka hau titi, kala Abdullahi bai ce wa Hafsa ba, ita ma bata ce masa ba, sai sharara gudu yake yi, sai sharara gudu kawai yake yi. Daga gani ransa a matuƙar ɓace yake. Hafsa ta fara tsorata da gudun da Abdullahi yake yi, cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah abban Amira, kai a hankali kada ka kada mu." Kamar ta ƙara ziga shi ne ya ƙara sakarwa mashin ɗin wuta, sai kawai ta kame kanta ta koma tana salallami a cikin ranta. Gefe ɗaya kuma tana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.